Assalamu alaikum, welcome to day 4. Today insha Allah za mu yi karatu akan yadda za ka yi trading price action concept. Firstly, mun yi karatun candlestick chart a day 3. A day 4 kuma za mu yi karatu akan yadda za ka yi marking key levels naka, ka yi align ɗinsu with time session, ka ringa trading na price action. But you have to understand market structure first. Ya kamata ka fara fahimtar menene market structure. Market structure kamar a ce structure ne na abu yanda yake caccanjawa. Like market structure ɗinta, main structure ɗinta guda biyu ne, na uku ranging ne. Wannan ranging ɗin yana nuna ma cewa market ba activities sosai. But za mu mai da hankali akan biyun nan ne kawai, da uptrend da downtrend. Menene uptrend? Uptrend shine lokacin da market take supporting zuwa up, tana creating. But kafin ma na je kan uptrend ɗin, abin da ya kamata ka fara fahimta shine market idan za ta tafi sama ba direct take tafiya ba, haka idan za ta tafi ƙasa ba direct take tafiya ba. Tana tafiya ne tana creating impulse and correction move. Wato idan za ta tafi ƙasa, ba haka kurum za ka ga ta tafi ba direct, za ka ga tana tafiya ne tana creating impulse move, sannan ta yi correction, ta ƙara impulse move, sannan ta yi correction, ta ƙara impulse move, ta yi correction. Wannan shi ake kira rebalancing according to SMC. Ana dawowa ana ɗaukan imbalance according to SMC, but according to price action ana kiransa da correction move ne. Duk lokacin da market ta numfasa ta yi tafi, tana dawowa ta yi correction, sannan kuma idan ta yi correction ɗin sai ta ƙara numfasawa, ta ƙara tafiya direction ɗin da take, sai ta ƙara yin correction, sai ta ƙara numfasawa. Idan kuma za ta yi changing direction ta koma uptrend kuma, za ka ga ta zo ta yi breaking wannan low low ɗin da ake creating. In ta yi breaking, sometimes mafi yawan lokaci za ka ga tana retesting, sannan ta cigaba da tafiya moving up ɗinta. Idan mun fahimci cewa market ba ta tafiya direct, in sama za ta yi ba kawai sama za ka ga ta yi ba, in ƙasa za ta yi ba ƙasa kawai za ka ga ta yi ba, tana creating high high ne, idan kuma za ta yi ƙasa tana creating low low. Idan mun fahimci wannan, to sai mu koma kan karatunmu na market structure. Idan aka samu uptrend, duk lokacin da aka samu uptrend market, za ka ga an yi creating higher high. Wannan high ɗin da aka creating na farko za mu ce mai high, na biyu low, na uku za mu ce higher high. Sorry. Move na farko shine high ɗin da aka bamu, na biyu shine low ɗin da aka bamu, na uku kuma, sorry, ba zan kira wannan move na biyu ba. Move na farko an bada higher high, sai aka yi correction higher low. Abin da ya sa aka kira wannan higher low shine high ne amma kuma low ne shi ma. Dalilin da aka suke ce mai high sannan kuma low shine idan ka duba haka, high ne amma kuma ya fi wannan low ne, amma kuma ya fi wannan low ɗin sama, ya fi low ɗin bayansa sama, shi isa ake ce mai higher low. Wannan kuma na ƙasansa zai zama low. Ok, shi kuma wannan abin da ya sa aka ce mai higher high, high ne kuma ya fi high ɗin bayansa tsayi, shi yasa ake ce mai higher high. Shi ma wannan abin da ya sa ba za a kira shi low ba shine za a kira shi higher low saboda ya fi low ɗin bayansa tsayi, ya fi low ɗin bayansa yin sama. Mun fahimci wannan? Shi ma wannan higher high, abin da ya sa ba za a ce mai high ba saboda ya fi high ɗin bayansa sama, shi yasa aka ce mai higher high. Wannan shi ma higher low saboda ya fi low ɗin bayansa sama. Da a ce low ya yo ƙasa, to za a kira shi low ne, amma tunda ya fi wannan, ya yi sama da na baya, sai a ce mai higher high. Duk da ka samu wannan higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, idan ka zana trend line ɗinka za ka ga ka yi Zana uptrend market. Wannan shi ake kira da uptrend market. Shi kuma downtrend market zaka lower low, lower high. Abin da yasa ba za a kira wannan low ba, saboda low ɗin nan ya fi wannan low ɗin yin sama. Shi yasa za ka low ɗin ƙasan nan shi ake kira lower low. Wannan ma lower low, wannan lower low, saboda wa'innan suna ɗan saman su, shine ake sa musu lower high, lower high. Mun fahimci wannan? Wannan shine market structure. Uptrending zaka yana ma creating higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Shi kuma downtrending, shi kuma zaka lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Fahimtu? Wannan shine market structure. Ranging market ko kuma sideways, shi kuma zaka yi equal high, equal low. Wannan ba ma mai da hankali akan shi, musamman forex market da take da volume, ba ka tana yawan creating wannan structure ɗin ba a lokacin session, musamman lokacin New York session. Dole za ka samu downtrend market ko uptrend market ne a session, ba ka samu ranging market ba. Don haka kar ka tsaya ka mai da hankali akan shi. Idan mun fahimci uptrending market da downtrending market, abin da ya rage ma shine ka iya marking key levels ɗinka a market. Muna da key levels guda biyu ne kawai, muna da support da resistance ne. Support shine level ɗin da yake supporting price. Duk lokacin da market ta zo, za ka ga tana respecting ɗinsa. Duk level ɗin da haka market ta zo ta yi respecting ɗinsa, ta yi moving high, sunansa support. Idan ka market kamar yanzu ta zo ta taɓa wani level, tana yawan taɓa wani level sannan ta yi moving high, sai ta dawo ta ƙara taɓa shi, ta ƙara moving high. To wannan level ɗin ka sa trend line ɗinka ka zana, za ka kira shi support level ne, wato yana supporting price. Kamar kai ne, duk mutumin da yake supporting ɗinka za ka kira shi supporter naka kawai. Like mahaifinka da yake supporting rayuwarka, duk lokacin da kai low za ka ya ƙara supporting ɗinka. Mun fahimci wannan? Shi kuma resistance shine level ɗin da market idan ta zo za ka gan shi, market duk lokacin da ta zo ta taɓa shi za ta yi ƙasa. Waje ɗaya ne kawai za ka ga market tana ta respecting ɗinsa, duk lokacin da ta zo wajen sai ka ga ta yi creating wani candle da zai dawo da market ɗin ƙasa, ta zo ta ƙara dawo. Wannan shi ake kira da resistance, wato yana resisting price. Shi kuma support yana supporting price. Mun fahimci wannan? Wannan su ne key level guda biyu, su kaɗai su za ka tsaya ka mai da hankali. Idan har kai mastering ɗinsu, to ka iya price action trading, ka iya price action. Market muna da strategy kala-kala. Abin da ya shafi zallar amfani da chart shine za ka ana amfani da su price action, smart money concept da ICT concept. Wannan kenan wanda suke amfani da zallar chart. Akwai wanda aka suna amfani da indicators. Mu gaskiya ba mu amfani da indicators, muna mai da hankali ne akan ɓangaren chart kawai. A ɓangaren chart kawai da muke amfani da shi, za ka ga duk lokacin da as new student kana fara mai da hankali ka fahimci price action ne. Idan ka fahimci price action, in ka fara iya reading price, za ka fahimtar sauran ba zai ma wahala ba idan kana son ka ƙara upgrading strategy naka zuwa SMC ko ICT. Yanzu wannan shine dai karatun da ya kamata ka fara mai da hankali. Idan har ka iya wannan, za ka ga komai ya zo ma da sauƙi. Wannan bayanin mu a diagram kenan. A diagram, kamar yadda muka saba, muna shiga cikin chart mu yi bayani shi ma inda ya kamata. Sannan zan mai da hankali ne akan session na New York, saboda major pairs gabaki ɗaya akwai USD a jikinsu, sun fi motsi ne a New York session. Idan ka tsaya ka mai da hankali a New York session, za ka ga kana yawan cire noise a market, ba ka mai da hankali akan abin da ba shi da tushe sosai. Okay, so as price action trader, idan ka shigo cikin market, za ka mai da hankali akan key levels ɗinka ne na price action, support and resistance. Sannan kuma, sorry, da yawa na san yanzu suka fara using trend line. Bari na mana bayani akan yadda ma za ku fara amfani da shi. Idan ka shigo Trading View, nan ƙasan ka ga akwai ɓangaren symbols. Ya danganta da irin device ɗin da kake amfani da shi. Idan Wannan kake amfani da ita kwamfuta, za ka ga a gefen nan suke, a gefen hagu haka za ka gansu a gefen hagu a nan. Idan kuma kana using waya ne, idan ka juya ta zuwa landscape, za ka ga a nan ƙasa za ka gan su. Idan kana using waya kawai za ka tools ɗinka a nan ƙasa suke, sorry. Za ka gansu a nan ƙasa suke, ga su nan duk abin da za ka yi amfani da shi, ga su nan. So wannan shine symbols ɓangaren pair ɗin da aka zaɓa kai trading. Wannan kuma time frame. Wannan kuma wannan alamar fensirin da ka an sa a nan tools ɗinka na analysis suke. Ka shiga ɓangaren tools za ka ga, sorry, mun dawo ɓangaren favorite don mu tafi a daidai. Kaga akwai wannan tools ɗin da ake amfani da shi na kayan shi. Na sa shi a favorite. Za ka iya sa naka kai ma a favorite saboda yawan amfani da kake da su. Like akwai trend line nan wajen, kayan shi trend line, na sa shi a favorite. Akwai horizontal line, akwai horizontal ray, akwai kuma vertical line. Na sa su a favorite ne saboda ina yawan amfani da su. Ga Fibonacci retracement, sorry, ga arrow, ga rectangle, duk wanda kake amfani da shi in kana so ka sa shi a favorite, kawai za ka danne shi ne haka, sai ka danna wannan alamar star ɗin. Kana danna za ka hau kan favorite, wanda ba sai ka ringa shigowa kana nemo shi ba, kawai a nan wajen za ka gansu a sama suna fitowa, sai dai kawai ka danna ka yi amfani da shi. Abin da za mu yi amfani da shi shine trend line yanzu. Kawai in ka shigo cikin chart ɗinka, ka shiga wajen alamar fensirin nan, ka shiga wajen alamar fensirin nan, kana shiga za ka ga duk tools ɗin da za ka yi amfani da su. A ɓangaren tools, ga ɓangaren trend line, ga ɓangaren pip and gain, ga ɓangaren patterns, ga ɓangaren forecasting and measurement, su ne ɓangaren za ka ɗauko su long position da short position. Ga ɓangaren geometric shapes irin su rectangle, rotated rectangle, circle da sauran geometric shape da muke da su. Ga kuma annotation su text, su comment da sauran annotation icons. Ga kuma visual su stickers da emojis. Idan ka ɗauko trend line ɗinka ka sa shi a favorite saboda aka ringa yawan amfani da shi. Idan ka ɗauko trend line ɗinka da aka ringa amfani da shi, kawai kana ɗauko shi kana zana za ka ya fito. Ya danganta, idan kana so ka sa mai kala, idan ka danna shi za ka ga ya kawo line ɗinsa da yanayin girmansa da kake so da sauran settings. Za ka iya saita kayanka. But kafin mu ɗora, bari mu ƙara mana wani bayani akan yadda za ka yi amfani da shi akan support level market da kuma, sorry, akan uptrend market da resist da downtrend. Idan market tana tafiya uptrend haka, market tana creating higher high higher low, higher high higher low. To idan za ka zana trend line ɗinka, a ƙasa ake zana shi, a ƙasa za ka zana shi saboda market support level take taɓawa take yin sama. A ƙasa za ka zana shi. Idan kuma market downtrend take yi haka, lower high lower low, lower high lower low take creating, to idan ka tashi zana trend line ɗinka, a sama za ka zana shi, a sama. Mun fahimci wannan? A sama za ka zana trend line ɗinka idan market tana tafiya downtrend, a ƙasa kuma za ka zana trend line ɗinka idan market tana tafiya uptrend, saboda price yana zuwa yana taɓa support level ne ya sama, ba wai sama yake taɓawa yayo ƙasa ba. Mun fahimci wannan? Kar ka zo zana down wannan uptrend market ɗinka ga ka zana shi a haka, ka ga resistance kake zana wannan ba wannan ba. A ƙasa za ka zana shi in dai uptrend market take tafiya, idan kuma downtrend ne a sama. So Wannan 1 hour time frame ne. Ya kamata ka iya time frame alignment idan za ka yi day trading. Idan za ka yi trading price action, kowane ma strategy kake amfani da shi. Idan day trading za ka yi, za ka yi mai da hankali akan 1 hour time frame ne, shine babban time frame ɗinka. Lower time frame ɗinka kuma da za ka nemi entry shine 5 minute time frame. 1 hour to 5 minute. Yanzu idan muka duba market ɗin nan, kana kallo ina market ɗin nan take tafiya. Nan wajen kana kallo ina take tafiya. Shine za ka ga tana tafiya downtrend ne. Downtrending market take tafiya. Saboda idan ka duba za ka ga high ɗin wannan bai yi ma sama, bai ma kai wancan ba, ballantana yayi sama. Za ka yi alamar ƙasa yake yi, alamar ƙasa yake yi. To za ka zana trend line ɗinka a sama ne. Market tana tafiya downtrend a 1 hour kenan. Idan na koma 5 minute time frame inda zan nemi entry, sorry, na koma 5 minute time frame. A 5 minute time frame zan mai da hankali akan New York opening. New York opening shine mu ƙarfe 2:30 na agogonmu na nan Najeriya. Idan kana so ka saita agogonka na trading view, ka duba ɓangaren setting ɗin nan. Idan ka shiga wajen setting ɗin nan, sai ka yo ƙasa, za ka ga wajen more setting. Sai ka shiga more setting, sai ka je ɓangaren nan, wannan na farkon za ka shiga, sai ka shigo wajen time zone, sai ka canja. Idan naka na New York ne ko mene, ka canja shi ya koma na UTC plus 1 Lagos don ka fi fahimtar hakan, kai ya ringa rikita ka. Idan ka sa shi, za ka normal agogonmu ne zai ringa baka. Yaushe ne ƙarfe 2:30 a agogo mai 24 hours? Shine ƙarfe 14:30 kenan. Ƙarfe 14:30 shine ƙarfe 14:30 shine ƙarfe 2:30 a agogonmu mai 24 hours. Ina ne 12:30? Shine nan wajen da market ta yi opening, ta yi ba da Judas swing a ICT model da ta yi. Wannan shine ƙarfe 12 daidai nan wajen. Ƙarfe 2:30 nan wajen, wannan candle ɗin daidai nan shine ƙarfe 2:30. A lokacin zan duba market, na duba setup. Kaga da na zana trend line ɗina a downtrend haka ya zo, price ya zo ya taɓa shi, ya yi respecting ɗinsa a key level. To a nan wajen abin da zan yi shine zan yi selling market ne daidai ƙarfe 2, tunda setup na selling na samu, zan yi selling market. Da na yi selling market, za ka ga target ɗina shine previous low. Wannan low ɗin shine target ɗina. Market za ka ga ta zo ta taɓa shi. Ranar yaushe aka yi wannan abun kenan? Ranar Juma'an nan, ranar Juma'ar nan da market ta rufe hakan ya faru. Ka zana key level ɗinka na saman nan, downtrend trend line ɗinka, sannan kuma ya zama resistance key level ɗinka. Market ta zo a daidai timing na New York open, ta zo ta taɓa trend line ɗin, ta baka selling opportunity, ta yo draw zuwa down. Sannan idan ka koma baya, ranar Alhamis, yaushe ne ranar Alhamis mu ga? Ranar Juma'a ranar Juma'a 13 ga wata, ranar Alhamis kuma 12 da wata, sai in nemo ƙarfe 14:30, 14:30, 14:30. Nan ne ƙarfe 14:30. Shi ma market sai ta zo ta yi respecting wannan key level ɗin, resistance ɗin nan. Shi ma tana zuwa tana respecting, zan yi selling. Zan yi targeting low ɗin nan. Wannan time based kenan strategy, wanda suke mai da hankali akan time. Ni ina mai da hankali akan time ne, shi yasa duk lokacin da zan koyar da trading nake koya mutane sosai ɓangaren timing, mutum ya fahimci market, dalilin da yasa take motsawa a wannan lokacin. Zaka ana samun volume sosai, zaka candle suna motsawa sosai a wannan time ɗin. Ba ka ringa samun ranging market ba kamar wannan lokacin. Kaga tunda ana cikin out of session, Za ka market tana tafiya waje ɗaya, tana creating equal high, equal low. Amma nan wajen da yake cikin time ne, sai market ta samu volume sosai, ta samu liquidity da market za ta yi moving. So abu ne mai sauƙi wannan, ba abu ne mai wahala ba. There is assignment: ka shiga cikin chart ɗinka, ka mai da hankali akan 1 hour time frame. Ko da ma yanzu ba za ka yi amfani da time session ba, ka mai da hankali akan 1 hour time frame, ka iya marking key levels daga farko. In ka iya marking key levels, abin zai zo ma da sauƙi sosai. Zaka abun mai sauƙi ne sosai in ka iya marking key levels. Kamar nan wajen, idan muka duba, market tana tafiya downtrend ne ko? Market tana tafiya downtrend. Idan na shiga nan wajen, tunda market downtrend take tafiya, nan 4 ga wata ne ko? Gashi 4 ga wata. Market tana tafiya downtrend. To idan na shiga, abin da zan yi, zan nemo selling opportunity ne, tunda downtrend take tafiya kuma na yi marking key level ɗina. Na yi marking key level ɗina, na sa trend line ɗina a sama, na yi marking resistance level ɗina. Zan koma 5 minute time frame ne domin nemo entry na a daidai time na New York open, ƙarfe 2:30 kenan. Zan koma 5 minute time frame. Ina ne ƙarfe 2:30? Shine ƙarfe 14:30 agogonmu mai 24 hours kenan. Ƙarfe 14:30 agogonmu mai 24 hours. Ka a daidai time ɗin zaka market ta yi respecting wannan key level ɗin, tunda tun daga higher time frame zaka market ɗin selling opportunity ne, market ɗin tana downtrend. Sai ka buɗe position naka, kai targeting low. Ka market ɗin zaka ga ta samu volume sosai, ta yi moving. Amma kuma in tana out of session, zaka ga tana ranging. In dai forex market zaka ringa trading, dole ka mai da hankali akan time sosai. Akwai assignment: ka shiga cikin chart ɗinka, ka koma as day trader, ka koma 1 hour time frame, kai marking direction na market ɗin, kai marking key level, ka koma 5 minute time frame, ka nemo inda market take tafiya. Kai backtesting data sosai na wajen sati 2 ko wata ɗaya. Kai backtesting, ka ga inda market take respecting hakan a wannan time ɗin. Hakan zai sa kai finding strategy ɗinka cikin sauƙi da ka ringa using ɗin shi a market. Ka fahimci win rate ɗinsa, ka kuma fahimci risk to reward ratio da zai ringa baka, yanayin profit ɗin da zai ringa baka. Ko yanzu idan ka tsaya kai mastering wannan strategy, za ka iya fara using ɗinsa, ka fara forward testing ɗinsa, ko da a demo account ne ko kuma a ƙaramin account, ka sa kuɗi wanda za ka iya affording loss ɗinsa, ka fara gwada trading a market. Gabaki ɗaya trading ba abu ne mai wahala ba, abu ne wanda yake buƙatar lokaci na mastery. Abu ne wanda yake buƙatar lokaci ka tsaya kai mastering ɗinsa. In kai mastering ɗinsa, sai kuma ka fara applying ɗinsa a market. Next abin da zai rage ma shine psychology, ɓangaren iya controlling emotion ɗinka shine zai rage ma. Kamar yadda na ce, akwai assignment: ka shiga cikin chart, ka nemo key level. Kamar nan wajen zaka market uptrending take tafiya, nan wajen a ƙasa zaka zana trend line ɗinka. Idan kuma tana tafiya downtrend, a sama zaka zana. Idan ka koma lower time frame as day trader, sai ka nemo daidai time ɗin wani key level ya respecting, sai ka yi execution. Idan bai respecting wannan key level ɗin ba a wannan lokacin, kawai ka haƙura da trading a wannan ranar. Simple. Sannan kuma wanda baya day trading, kar ka mai da hankali akan wani time. Idan trading ɗinka kamar sati swing trading ne wanda zaka iya sati ɗaya a cikin chart, kawai zaka mai da hankali akan daily time frame ne, ka zana key levels naka. So ka zana key levels naka, kamar yanzu zaka market Tana tafiya uptrend ne saboda nan wajen downtrend ne, ta zo ta yi breaking structure, ta koma up. Na ƙasa trend line ɗina daga ƙasa, market tana uptrend. Kaga wanda zai shiga trading daga wannan level ɗin da aka samu wannan candle ɗin, ya ma sunan shi engulfing a daily time frame. Ba ruwansa da wani time, ba ruwansa da wani New York ko London ko Asian. Kawai zai mai da hankali ne akan me price yake a key levels yayi buying, tunda shi zai daɗe a kasuwa na wajen sati. Idan ka duba, tunda daily time frame ne, candle wajen nawa ne? 1, 2, 3, 4, 5. Za ka wajen sati ɗaya ya ɗauka kafin ya zo nan wajen. Swing trader kenan, wanda yake almost sati ɗaya ko sati 2 a kasuwa. In dai kuma day trader ne, wanda zai ringa shiga trading a rana ya fita, ka mai da hankali akan New York session. Ka zana key levels ɗinka, ka koma lower time frame naka, ka duba entry ɗinka. Insha Allah next day 5 kuma za mu koma, za mu shiga SMC, Smart Money Concept. Kamar yadda muka ce, karatunmu from beginner to advanced, insha Allah. Bisalam.